بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da azumin yau. Imamuna Malik da Shu'ba da Adi ibn Thabit sun ruwaito daga Albara ibn Azib, ɗaya daga cikin manyan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kana Nabiyu sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fi safarin fi ihda rak'atayn bit-tini waz-zaytun. Yace mun yi tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani tafiya, sai mun gan shi yana sallah cikin raka'a guda biyu din na farko na wannan qasru, na raka'a guda biyu na magriba da na isha din, raka'a na farko yana karanta, ko kuma dai a ɗaya daga cikin raka'o'in guda biyu ɗin nan yana karanta bittini wa zaitun, wato suran nan na attin wa zaitun. Fama sami'tu ahadan, banji a duniyan nan duk gaba ɗaya mutum mai daɗin murya, mai daɗin murya kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ban saurari wani makaranci mai daɗin karatu wanda ta cika dukkan sharuɗa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato hadisin, wato aka jama'a duk sun ruwaito shi. Abin nufi jama'a, wato Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Nasa'i da Tirmizi da Ibn Majah duka sun ruwaito wannan hadisi, da Imam Ahmad. Wattini wa bismillahir rahmanir rahim. Wattini wa zaitun, rantsuwa da itaciyar tin da kuma zaitun. Tin an san shi, rantsuwa da itaciyar tin da 'ya'yanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba itaciya 'ya'yanta sun yi kama da 'ya'yan itacen aljanna kamar attin, saboda a cikinta babu wasu ƙwaya ko wani abun nan masu ƙarfi. Saboda haka duka gaba ɗaya mutum zai ci ta, wajenta da cikinta duk mutum zai ci ita attin. Wa zaitun kuma wato rantsuwa ne da wannan itaciya wanda an santa, wanda Ubangiji ya yi bayaninta, wato cewa itaciya ce mai albarka wanda ana samun wato abin nan mai daga jikinta, wanda an santa, wanda tana yawaita a can wato ƙasar Sina'a a arewacin ƙasar Masar. To, wa turi sinin kuma rantsuwa da tur sinin, wato Allah ya rantse da tin, ya rantse da zaitun, ya rantse da tur sina, wato dutsen nan da ya yi munajati da Sayyidina Musa alaihi salam kan shi a ƙasar Sina'a.
Sinin ana iya cewa Sinin, ana iya a ce Sina'a, duk dai wato suna ne na wannan dutse.
وهذا البلد الأمين.
Kuma rantsuwa da wannan gari wanda yake Allah ya amintar da ita a zamanin jahiliya da zamanin musulunci. Wato kafin annabi ya zo an amintar da ita tun daga zamanin Sayyidina Ibrahim aka gina ƙasar Makka. Allah ya hana a kashe abubuwa a ciki, kar a sare itatuwanta da ciyayinta, sai dai abin da gwargwadon abin da aka ba da izinin shi. Dabbobi kuma ba za a kashe komai ba, sai gwargwadon abin da aka ce a kashe, kamar bera, kunama, maciji da hankaka da makamantansu. Amma sauran abubuwa duka Allah ya amintar da su, ba za a taɓa su ba. Wato hazal baladi lamin, da kuma rantsuwa da wannan ƙasa amintacce. Kuma duk mutumin da ya gudu daga wani wuri ya je Makka a zamanin da ya aminta, ba za a kashe sai dai ya fita, ba za a yi masa komai ba, wato in ya shiga wannan ƙasar. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam a siffa kyakkyawa. Siffa biyu ne aka halicci ɗan adam a kansu. Zahirin shi shine jiki, yanda Allah ya yi shi a tsaye a miƙe, saɓanin sauran halitta duka a sunkuye suke, amma shi a miƙe ne ɗan adam. Wannan zahirinsa kenan. Baɗinin shi kuma da zarar aka haife shi za a haife shi kan tauhidi, wato baya shirka, baya komai. Kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk wani abun da aka haifa daga cikin 'yan adam ana haife shi bisa fitra, wato bisa sunnar haifuwa, sunnar addini, shine wato imani da Allah, sanin shi da tauhidin shi. To sai dai ya iyayensa daga baya in ya balaga ko ya girma, fa abawahu yunassirani, yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayen shi kuma su ne za su canza masa aqidar fitra, cewa ko in Yahudawa ne su mai da shi ba Yahude, in ba Nasare su mai da shi ba Nasare, in Majusawa ne su mai da shi ba Majuse. Amma yanda Allah yana halittan halittansa, yana halittan ɗan adam ɗin nan kamar yadda jikin shi a miƙe yake, zuciyarsa ma a miƙe yake akan tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato hazal bal laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ya zo cikin labarai, Al-Mubarak bin Abdul Jabbar Al-Azdi yana cewa Alqadi Abul Qasim Ali ibn Abul Qasim Ali ibn Abi Ali Al-Qadi Al-Muhassan yana ruwaita daga babansa cewa Isa bin Musa Al-Hashimi a zamanin Abu Ja'far Al-Mansur, wata rana wato Allah ya bashi mace kyakkyawa, yana son ta ƙwarai. Sai wata rana ya samu wani abu da ake ce masa shagaba ko menene dai, sai ya ce mata, wallahi in baki fi wata kyau ba to na sake ki so uku. In baki fi wata kyau ba to na sake ki so uku. Ita kuma da ta ji wannan ta tashi ta sa hijabinsa, ta sa hijabi tsakaninta da shi, ta rurrufe kanta, sai ta zauna gefe, ta ce ai tunda akwai shika tsakanin da kai bai kamata mu zauna wuri ɗaya, bari in je in zauna can, kar ka kalle ni, kar na kalle, kar ka taɓa ni, kar na taɓa ka. Sai abun ya dame shi, ya kwana bai bacci ba, sai ya juye nan ya juye nan. Da sassafe ya tashi ya je wurin Abu Ja'far al-Mansur, shine khalifa na musulmi. Ya je masa, ya ce masa, ya Amiral Muminin, wallahi jiya wata masifa ta same ni wanda yake ban san ma dalilin na faɗa ce ba. Ya ce menene? Ya ce wallahi na kalli mata na ta bani, wato ta burge ni, na yarda da ita, tana da kyau. Sai na ce wallahi idan baki fi wata kyau ba to ke na sake ki so uku. Ban san wanda ya sa ni in faɗi wannan ba. Ai an san wanda ya sa ka shaiɗan ne ai dama. To ya ce kuma bayan na yi abun ya yi mini wuya, ina son ta, ba na iya rabuwa da ita, ya zan yi? Ya ce ta ai matsalar kan nan abu ne wanda za a tara malamai duk a kansa. Sai ba da umarni a tara malamai a Iraq duk gaba ɗaya, malaman da waɗansu san su wane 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 ɗin nan a tara su. Aka tara su, aka tambaye su, yawancinsu ko kuma duka ma sun ce eh, ai ta haramta gare shi, ya sake ta sau uku, saboda haka shi kan uku ɗin nan ta tabbata. Domin a tsarin musulunci idan mutum ya gaya matarsa na sake ki sau ɗaya, sau ɗaya ne, in ya ce sau biyu ma sau biyu ne, in ya ce sau uku ma sau uku ne. Wanda ya saba wannan cikin malamai sai Ibnu Taymiyya kadai, shi da mabiyansa suka ce a'a, in ka sake ta sau uku kayi bid'a, shi kan bid'a ko ba zai tabbata ba. Amma an yi ijma'i kan lalle in dai ya sake ta A kalma ɗaya da kalmar haramci, kamar ya sake ta sau uku ko sau fiye da haka. Kamar wasu suna a zamanin manzo Allah, ai wani ya saki matarsa yawan taurari, ya ce ya sake ta adadin taurari. To manzo Allah ya rantsar da shi, ya ce mai kake nufi? Yace wallahi na gaji da ita, saboda haka nace na faɗa, amma ba ina nufin wani taurari ko wani abun nan ba. To ya yawaita a zamanin Sayyidina Umar, wannan ya saki matarsa adadin nujum, wannan kuma adadin ƙasa, wannan kuma. To shine Sayyidina Umar ya ce musu, kun gani, shika kun sani a zamanin manzon Allah kaza kaza ne, amma manzon Allah wanda ya saki matansa fiye da ɗaya ko fiye da uku ko uku, ba zai bar shi haka kurum, sai ya rantsar da shi. Ni kuma tunda annabi ya ce wa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, zan zartar da wannan, ba za ku yi wasa da 'ya'yan mutane ba. Duk wanda ya buɗe baki ya ce matan shi sakakkiya ce so uku, to so uku ɗin ne. In ya ce fiye da haka ma, to fiye za a ɗauki uku, sauran kuma Allah ya kama shi a kansu, ya yi wasa da littafin Allah. To shi mutumin nan da ya tambayi malamai, duk malamai sun ce masa ka saki matanka so uku, so uku. Ba wanda ya yi tunanin wato kyau ɗin na wata da kyau ɗan adam wane ne ya fi ɗin, ba su yi tunaninsa ba. Sai ga wani malami a gefe can yana zaune bayan mutane. Khalifa Mansur ya lura da shi, ya ce kai, a tambayi wancan malami mana, waye sunanka? Ya ce wane ne. Ya ce to menene kai baka yi magana ba, duk malamai sun yi magana? Ya ce to ya amiral muminin, me zan faɗa? Abinda suka faɗa ɗin naji, to amma ni kuma ra'ayina daban ne. Ya ce menene ra'ayinka? Ya ce ai matan shi ɗin ‘yan adam, ɗan adamiya ko ‘yar adam ko? Ya ce masa i. Ya ce to ai tafi wata kyau. Ya ce me dalilinka? Sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wattini waz zaitun wa turi sinin wa hadha al baladi lamin, laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim. To sai ce wannan aya ai ta nuna ɗan adam ya fi komai da komai, ya fi kowa da kowa kyau. Saboda haka matar shi ta fi wata kyau, ba shika a kan shi, ba komai a kansa, su je su zauna a gidansu lafiya. Sai Abu Ja'far al-Mansur ya ce ni ma ra'ayina kan wannan ne. Ya ce ai daidai ne wannan magana. Ya ce masa to ka koma ga matanka, ba abin da yake tsakanin. Sai aka kawo ta, kar ta yi taurin kai ta ƙi. Sai aka kawo ta gaban khalifa, aka ce mata mijinki abin da ya gaya miki nan ba shika a ciki, ke matan shi ne har yanzu, saboda haka ba komai tsakaninku. Sai ta ce to in haka ne shi kenan, na koma gidana. To sai ta koma gidansa. To a nan an tabbatar cewa ɗan adam Allah Ubangiji ya halicce shi, ya sanya mishi kafafu da zai na tsaya a kansu ya miƙe, kuma ba shi wa'annan gaɓaɓu duka, ido biyu, kunne biyu, hanci, baki, abin nan da dai sauran abubuwan da aka bashi. To amma duk da haka muhimmin abu da aka bashi hankali. Allah ya bashi hankali wanda zai bambanta tsakanin shi abubuwa daban-daban. Na biyu zuciya, wanda yana wato yana kunsa da komai da komai. Na uku harshe, wanda da shi ke magana. Duk waɗannan abubuwa da ake magana ana ganin su daga ka ɗauki daga duwatsu, wato ƙasa turɓaya, ka zo duwatsu, ka zo itatuwa, ka zo dabbobi waɗanda an ba su rai, an ba su kuma rayuwa kamar wato da ƙarfi, suna walawa daga nan zuwa can zuwa can. Da kasan itatuwa suna da rai, suna ci, suna sha, suna girma, amma ba su da ikon su bar inda suke su je wani wuri. Dabba an ba ta wannan. Haka kuma dabbobin sama, tsuntsaye, kuma an ba su wannan duka, an ba su su tashi da fukafukansu su yawo, kifaye a cikin ruwa an ba su wannan duk, amma ba a cikin su wanda zai yi magana kamar ɗan adam. Allah ya ba shi magana. Saboda haka Allah ya fifita ɗan adam akan waɗannan abubuwa tuka, sai aljannu. Shi ma Allah ya fifita adam, ɗan adam an fifita shi akan aljannu. Kana mala'iku, mala'iku ma bisa gaskiya ba in ba saboda wasu darajojin da Allah yana ba wasu a cikinsu ba, ammatan ba su fi ɗan adam darajan da Allah ya ba shi ba. Saboda haka an gane ɗan adam ya fi komai da komai cikin halittu kyawu. Don haka wannan mutum bai yi kuskure ba. Ubangiji yana ce summa radadnahu asfala safili. Ɗan adam wanda Allah ya ba shi wannan abu lokacin da yana ƙarami, Duk ayyukan alheri yana yi, yana in ya kasance yana yin su, yana yin sallah, yana azumi, yana kaza, yana nafila, ko ba haka ba? To har wato ya tsufa. Idan ya kai darajar tsufa sai abun ya canza. Sun maradadnas kana mun komar da shi asfala safilin. Da dai yana tsaye sak, sai ka ga daga baya bayan ya wuce 70 sai ya fara sunkuyewa kaɗan kaɗan, sai ka ga shi ma ya koma yana kallon ƙasa maimakon ya kalli sama, yana nan dai haka haka har abun. To amma bambancin shi da sauran halitta, ayyukan da yake yi na alheri lokacin da yana ƙarfi, yana da ƙarfi, duka Allah zai ga mala'iku duk ku rubuta masa kowane dare, kowace rana, duk abin da da yana yi kar ku rage masa, a rubuta mishi. Ga gobe a lahira duk za a bashi ya yi amfani da shi. Sun maradadnahu asfala safilin, kana bayan ya tsufa mun komar da shi can, wato mun kaskantar da shi, mun komar da shi baya a ƙasa can.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Sai dai muminai waɗanda Allah Ubangiji ya ba su imani. Misali, mumini wanda Allah ya ba shi yaƙini a zuciyarsa, da kuma mumini wanda Allah ya ba shi haddan Ƙur'ani tun farkonsa zuwa ƙarshensa, amma kuma ya arzuta shi da aiki da shi, da kuma mutumin da Allah ya ba shi ikon hadda Alƙur'ani da kuma kullum kullum ya aboce shi, ya mai da shi shine abokin hirarsa. Waɗannan da wuya a ce sun samu wato ɗimuwa ko kuma sun samu rikicewa idan sun yi girma. Allah zai kiyaye musu hankalinsu, yana kiyaye musu komai da komai. Sai ka ga ɗayansu ya kai shekara 100 amma yana karatun Ƙur'ani tar baya baya abin nan. Domin abin da yake samun mutum tangarɗa cikin abubuwa na hankali da menene, saboda tangarɗan da yake yi a lokacin da yana yaranta, yana cikin ƙuruciya, abin da yake yi sabo da yake yi wa Allah da menene, in ya yi girma ma za su koma a kansa kuma sai su rikitar da shi, ya zama mai mantuwa ne, yana har hada abubuwa, ya ga mutum ya ce ni ban gane ka ba, kai wane ne ne, ko kuma a ga masa magana shi ni ban ji ba, sai a yi dinga masa ihu kafin ya ji. Domin Allah yana ɗebe waɗannan abubuwa amanan da ya bashi ɗin nan, tunda ya kai matsayi wanda ya wuce, in ya faɗa abu, in ya faɗa abu ma ba zai iya magana daidai ba, ba zai iya saurari abubuwa daidai ba, ai maganan shi ya ƙare. Sab Allah ko ya san abubuwan da ya rubuta masa tun farko zuwa ƙarshe. Saboda haka ba shi da buƙatan waɗannan abubuwa, sai a ɗebe abubuwan a bar shi dai, ko ya yi ihu in yana magana, ko kuma a yi mishi ihu kana ya ji, a gaya masa magana sau biyu sau uku ba zai gane, a ambato masa sunan mutum shi ni ban san wannan mutum ba. Wasu ma har 'ya'yansu waɗanda sun haifa su manta da su. Har yana faruwa akan ɗan adam. Ubangiji su maradana su illa allazina amanu wa amilus salihat, sai dai muminai waɗanda Allah ya halicce su, mutumin da Allah ya halicce shi mumini mai tauhidi, mai bin umarnin Allah, yana ɗabbaka shari'a yadda ya kamata, to su waɗannan Allah Ubangiji ya rubuta musu ladan da ba ta ragewa, wato ba rage musu ladansu da suke samu a da. Ko kuma yana ba su ikon yin aikata ayyukan alheri ko da sun tsufa suna yi. To Allah dai sanya mu cikin waɗanda ya so su, ya yarda da su, ya ba su daman bauta mishi bayan tsufansu kamar yadda suna yi masa bauta lokacin da suna da ƙuruciya. Allah ya taimake mu duka.
فما يكذبك بعد بالدين.
Fama yukadhibuka ba'du biddin. To bayan wa'annan hujjoji duka, me zai sa ka kai kana maganan kafiri kenan, me zai sa ka ƙaryata addini ko kuma ka yi kafirci da addini?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Shin ba Allah ne ya fi kowa hukunci madaidaici? Allah ai shi ne alƙalin alƙalai, shi ne shugaban duk wani mai hukunci. In kai da iyalanka ma ba kai ne shugabansu kuma alƙalinsu ba, to Allah yana sama da kai. In kai malami ne da almajiranka kana koya musu ma, to Allah yana sama da kai. In kai sarki ne a ƙasarka kana kan mutane, to Allah yana sama da kai. In ka zama shugaba ne da jama'a duk suna ƙarƙashinka, to Allah yana sama da kai. Saboda haka babban abu da mutum ya kamata ya tuna, duk abin da kake ciki ni'imomi, ka gode wa Allah a kansu. In saɓo ne, ka tuba wa Allah ka bari, kuma ka roƙi Allah ya baka daman ka aikata alheri, kuma ya sa maka ragama wadda za ta hana ka aikata sharri. Waɗannan su ne abin da dai za su tsirar da kai. Summa a can Allah Ubangiji yana ce menene? Wal asr innal insana lafi khusr illa wane ne?
Illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bis sabr. To wayannan kaga bai bar shi kadai ba. Saboda haka ka dinga samun abokai salihai, abokan hira waɗanda suna da kirki, su ne waɗanda za su taimake ka har ku da kai da su kowannen ku yi wa ɗan uwansa wasici da gaskiya da kuma haƙuri. Gaskiya, a bi gaskiya, sannan a jure a yi haƙuri kan abubuwan da suke samun mutum a cikin duniya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da sauran dai limamai sun ruwaito hadisi daga Sayyidatina Aisha radiyallahu anha tace: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة, وترواية بخاري كما الرؤيا الصالحة, wato في النوم. Farkon abin da aka fara Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi na wahayi, wato abin nan mafarki a cikin bacci, yana ganin abubuwa a cikin baccin shi. Idan ya wayi gari sai ya gaya wa mutane, jiya na ga kaza kaza. Abin da ya faɗan nan kamar labari ne kana bayarwa, wane yana wuri kaza, gashi nan ku zo ku gan shi. Duk abin da ya faɗa nan sai ya zo daidai kamar yadda ya faɗa, kamar dai wayewan gari yadda ita ta yi bayani. To ta ce fakana la yara ru'ya illa ja'at misla falaq as-subh. Ya kasance baya ganin wata ru'ya ko wani mafarki sai ya zo kamar wayewan gari. Summa hubbiba ilaihi al-khala, kana Allah ya saka a zuciyarsa son halwa, wato barin mutane ya zauna shi kadai, ya yi tunani cikin lamarin Allah, ya yi tunani cikin lamarin annabawan da suka gabata da kuma abin da ya shafi kansa. Yana zama a cikin gharu Hira. To summa hubbiba ilayhi fa kana yati Hira'a, ya kasance yana zuwa dutsen nan na Hira, akwai kogo a ciki can sama, can kolinsa, zai je ya shiga a can yana ibadarsa. Fa yatahannathu fihi, wato zai zauna yi bauta a cikinsa, don tahannus shine ta'abbud, wa huwa ta'abbudu layali zawati al'adad, wato ibada cikin kwanaki waɗanda da yawa, abin da ake nufi. Wa yatazawwadu lizalika, in ya gama zaman shi a can kwana 30, kwana 40 ko wata 2 ko wata, sai ya koma kuma ya ɗauki guzuri ya koma. Ita Khadija matan shi sai ta shirya masa waɗannan abubuwa limisliha hatta ja'ahu alhaq, ko kuma hatta faja'ahu alhaq. Yana cikin wannan hali ya je ya yi halwa ya dawo, ya je ya yi halwa ya dawo, har gaskiyan ta buɗe, ta yaye, ta afka a kansa, ta afku a kansa, ma'ana har Jibrila ya zo masa. Hatta ja'ahu alhaq. Faja'ahu almalak, mala'ika ya zo masa. Faƙala, sai ya ce masa: iqra, kai karatu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: faqultu ma ana biqari, ai ni ba makaranci ba ne. Ba yana nufin ba na son ne karatu, ba na karatu, a'a, ni ba makaranci ba ne. Sai ya ja shi, ya haɗa shi da ƙirjin shi haka da ƙarfi, sai ya sake shi, sai ya ce masa: iqra. Ya ce masa: ai ni ba makaranci ba ne. Har na uku ya ja shi da ƙarfi, sannan ya sako shi, ya ce masa: iqra bismi rabbika allazi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyin nan su farkon abin da ya sauka daga cikin Qur'ani, ya karanta masa su, ya karanta waɗannan ayoyi: iqra bismi rabbika allazi khalaq, kayi karatu da sunan Ubangiji ka mahaliccin halitta duka. Khalaqal insana min alaq, ya halicci ɗan adam daga laka. Iqra wa rabbukal akram, kayi karatu, Ubangijinka shine mai karimci, zai sauwaƙe maka abin da yake yana da wuya kamar karatu. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Alladhi allama bil qalam, wanda ya koyar da ɗan adam ilimi ta hanyar rubutu da alƙalami. Allama al-insana Ma lam ya'lam, kuma ya koya wa ɗan adam abin da da bai sani ba, ko kuma malami an koya masa abin da bai sani ba, kai ma za a koya maka abin da da baka sani ba. Jibril da ya karanta masa waɗannan ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan sai ya tashi ya zo, wato iqra har wannan aya, sai ya zo ƙirjin shi yana rawa, jikin shi duk yana rawa, ya firgita, ya tsorata. To sai ya ce wa Khadija, zammiluni zammil, ku rufe ni, ku rufe ni, na ku rufe, ina jin sanyi da yawa, ina jin ɗari, a rufe ni, a rufe ni. Fa zammaluhu, sai aka rufe shi. Hatta zahaba anhu rawu, har lokacin da hankalin shi ya kwanta, tsoron ya fita daga zuciyarsa. Fa qala ya Khadija mali, ya tambayi Khadija, me ya same ni ne? Abin da yake samu na wannan ya bani mamaki. Ta ce masa, kamar me? Ya ce wani abu ne zai ina zuwa guna, ni ban gane ba, yana min magana kamar mutane, amma halittansa ba irin na mutane ba, ko aljanni ne. Ta ce masa, kullum yana zuwa gunka? Ya ce, ya ce masa, to ina so idan wata rana ya zo gunka, da Allah in ina tare da ka gaya mini ga ya zo. Sai wata rana ya zo, sai ta ce masa, ya ce mata, mutumin nan fa ya zo. Sai ta yaye kanta, ta kwarage kanta, ta buɗe gashinta, sai ya ɓuya. Ta ce masa, yana nan? Ta ce, ya ce mata, ai babu shi, ya tafi kuma. Sai ta ce to, sai can ta ce masa, an ji zan tambaye ka. Ta rufe kanta, sai ya dawo. Ta ce masa, ya dawo ko babu? Ya ce a gashi nan fa kuma ya dawo. Ya ce mata, to ai wannan ba shaidani ba ne, shaidani baya ɓuya daga al'auran mata. Saboda haka wannan abunka wato wani abu ne daga Allah. Sai ya ce to ni dai na ji tsoro kar wani abu ya same ni. Sai ta ce masa, wallahi kai ba abin da zai same ka, innaka la tasilu rahima wa tasduqu alhaditha wa tahmilu alkalla wa taksibu alma'duma wa taqri ad-dayfa wa tu'inu ala nawa'ib alhaqqi. Ina wani abu zai same ka? Kai al'adanka ya Muhammadu, kana nan kana sada zumunta, kana sada danginka na alheri, kana sada wato dangantaka na mutane na dangi, sannan kuma kana faɗin gaskiya, ba a taɓa jarraba ƙarya a kanka ba, ko da wasa ko da gaskiya. Kuma kana ɗaukan nauyin mutane, in an ce maka wane maraya ne, ko an ce maka miskini ne ko fakiri ne, bashi marashi ne, kana taimakonsa. Wata daifa, kuma kana taimakon bako, kana karɓarsa, kana tarbar bako, ka kyautata masa bakontaka ko kuma liyafansa har ya tafi. Kana in ka fara neman abu sai Allah ya maka albarka a cika samu, don ta jarraba shi lokacin da yana mata kasuwanci, yana samun riba fiye da sauran mutane. Sai ta taksibul ma'duma, abinda babu ma Allah yana baka kana samun sa. Saboda haka wato da kuma ya ce masa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma duk garin Makka nan an sani in wani mutum wani abu ya same shi kana taimakon sa. Mutumin da ina waɗannan abubuwa, ya Muhammad, kar ka ji tsoron cewa wani abu a duniya na shaidan ko abu nan ya same shi. Allah ne yana so ya ɗaukaka ka da waɗannan abubuwa. Amma tashi mu je wajen ɗan Amina, Waraka ibn Naufal. Shi malami ne wanda ya shiga Christianity a zamanin jahiliya. Ya koyi harshen Ibrananci, yana rubuta yana daga Ibrananci yana fassarar abubuwa zuwa Larabci, daga Larabci yana rubuta zuwa Ibrananci. Bari mu je mu tambaye shi wannan abun kan menene. To da suka zo ta ce masa, yabna ammi, ka saurari ɗan ɗan uwanka ga abin da zai gaya maka. Sai ya ce masa, yabna akhi, menene abin da yake damunka? Sai shi kuma ya mutum ne ya manyanta har ya makanta, baya gani. Ya ce masa, gaya min abin da yake samunka. Sai ya ce masa kaza kaza kaza, ya bayyana masa yadda mala'ika ya zo ya karanta masa iqra. Ya ce masa, ai hadha namusu lazi ja Musa. Ya ce masa, ai wannan shine mai asiri na Allah wanda ya zo wa Annabi Musa. Saboda haka wannan mala'ika ne ya zo maka da annabci. Ina ma da za a ce lokacin da za ka fara aikinka ina nan da raina kuma cikin ƙarfina, wallahi zan taimake ka sosai, balle ma ran da za a kore ka da gari. Ya ce, awa mukhrijiyahum, za a kore ni har daga gari ya Waraka? Ya ce eh, Ba mutumin da zai zo duniya da irin abin da ka zo da shi sai ya samu maƙiya. Bayan kuma an samu maƙiya, za a samu waɗanda za su kore shi daga inda suke in sun fi shi ƙarfi. Saboda haka ba mamaki haka ɗin za ta faru. Amma ni shekaru na ne ba za su kai ni ba, da za su kai ni ko a lokacin zan taimake ka taimako bayyananniya, ba wanda zai shafe ka da wani abu ba. To haka kuwa gaskiya ne. Lokacin da Abu Jahal, bayan annabi ya bayyana fara kira, Abu Jahal ya same shi kusa da Ka'aba, ya ce, Muhammad, in na ganka nan gaba ka sunkiya kana wannan abunka da kan sujada, wato kana waɗannan abubuwan, wallahi zan taka wuyanka. Annabi ya ce wa sahabai, wallahi ya taka wuyana ko mala'iku a idon mutane za su yayyage shi ya zama babu. To ya kasa da bai yi ba har dai an kashe shi a yaƙi na Badr. To shi ne abin da Khadija ta yi da wannan mutum, wato shi Waraka ibn Naufal, tare da shi annabi sallallahu alaihi wasallama.
كلا إن الإنسان ليطغى.
To farkon dai abin da ya sauka daga Ƙur'ani su ne waɗannan ayoyi masu albarka. Wato ya kasance bayan wannan sai wahayi ya tsaya. Annabi yana jira, yana jira mala'ika ya zo, ba zai zo ba, har abun ya ishe shi. Sai ya fita ya je dutse, yana so ya faɗi daga dutse ya mutu ma ya fi da ya yi ƙarya gwamma ya mutu. Yayi yana so ya faɗi, sai Jibril ya bayyana ya ce masa, ya Muhammadu, ya anta rasulullahi haqqan, kai manzon Allah ne gaskiya, kar ka wahal da kanka, koma. Sai ya je gida ya zauna ya daɗe kuma ya koma haka. Jibril ya zo ya gaya masa. Daga baya sai Allah ya fara saukar masa da wahayi, kuma an ci gaba da wahayi. To duka dai lokacin da yana so ya faɗi, ce masa, kai manzo ne na Allah da gaskiya ne, kar ka ji tsoron komai da komai. To Allah Ubangiji ya yi mana waɗannan ne mafa. Awwalu shay'in nazala min alqur'ani hadhihi al-ayat al-karimat mubarakat wa hiya awwal rahma rahima Allah bi hadhihi al-ibad. Wato farkon abin da ya sauka da waɗannan ayoyi masu girma waɗanda Allah ya saukar da su kuma saukar da su rahma ga bayinsa, shine anan yana iqra bismi iqra rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam. Bismillah.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Bari shi mutum wato yana ɗagawa, yana ɗaga kai, yana girman kai.
أن رآه استغنى.
In ya ga kanshi ya wadatu, ya samu wadata, ya samu dukiya, ko ya samu wato ƙarfi ko iko a cikin mutane.
إن إلى ربك الرجعى.
To makoma fa haƙiƙa ga Ubangijinka. Bari duk abin da ka samu, ka samu dukiya ne, ka samu mulki ne, ka samu ɗaukaka ne, ka samu lafiya ne, ka samu menene, ka sani fa kar ka manta makomanka ga Ubangijinka. Makoma ga Ubangiji shine wurin shari'a. A can ne za a gane ko kana lalle jin daɗin da kake yi na gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wani yaudara ne ake maka, ko kuma dai wani istidraji ne ake maka har ka je ka sadu da Ubangijinka. Kal inna ila rabbika ruj'a, makoma na gaskiya lalle zuwa wurin Ubangijinka ne. To ka tanadi kanka, duk abubuwan da an ce ka bari ka bari, abubuwan da an ce ka aikata ka aikata su.
أرأيت الذي ينهى.
Kaga wannan da yana hana bawan Allah sallah, ya same shi a Ka'aba yana ce na ganka kana sujada sai na taka wuyanka, wato Abu Jahal kenan yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gan shi shi wannan da yake faɗin wannan magana, ra'aita allazi yanha, kaga wannan da yake hana masallaci a masallaci yana bautawa Allah.
عبدا إذا صلى.
Yana hana bawan Allah idan yayi sallah.
أرأيت إن كان على الهدى.
Gaya min kai mai hana mai sallah. To wanda kana hana shi daga sallar nan, in ya kasance shi ne ya kasance akan tafarkin Allah, akan shiriyar Allah, fa ya za ka yi?
أو أمر بالتقوى.
Koko in ya ce wa mutane ku tuba ku bi Allah ɗin nan, wato ya umurce su ne da tsoron Allah, ya umurce su da wajibin da yake kansu, ina menene laifin shi da zaka taka wuyansa kansa, ko kuma zaka hana shi? Wane dalilin ka na hanawa?
أرأيت إن كذب وتولى.
To gaya mini ya bawan Allah, kai ya mai hankali, shi wannan in kazzaba wa tawalla, in ya ƙaryata addini ko ya juya bayansa ga addini, me zai cuci Allah da shi?
ألم يعلم بأن الله يرى.
Bai sani ba cewa Allah yana gani, Allah yana gani, yana ji, yana da iko a kanka, wato a kan kowane mutum ma. Wannan ba sai Abu Jahal ba, kowane mutum ma dole ya yi imani kamar yadda ya imani da cewa Allah yana nan, da kuma da sifofinsa da sunayensa da dukkan abin da na kamalolinsa yana nan, haka kuma ya yarda cewa Allah yana tare da shi, Allah yana ganin shi duk inda yake, Allah yana jinsa duk abin da yake faɗa, Allah kuma yana da iko akan shi cikin duk halin da yake ciki duka. Kullum in wannan ya zama shine tunaninka, ba za ka iya ka saba wa Allah ba. Kamar yadda kana gaban mutumin da kana girmama shi ko kuma kana ba shi daraja, kana iya yin wani abubuwa na sharranci ba? Kana iya yi ne? Ba za ka iya kai ba. To haka to balle kana ganin Allah yana tare da kai. In dai imaninka ya inganta akan Allah yana ganin ka, to ba za ka yi abin da Allah baya so ba.
كلا لئن لم ينته.
Idan bai bari ba, idan bai daina hana ka ko kuma batun cewa zai azabta ka ko ya maka waɗannan abubuwa, shi Abu Jahal, idan bai daina ba, kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya, in bai daina ba za mu riƙe wato ragama, ma'ana goshin shi, mu riƙe ta mu ja shi.
ناصية كاذبة خاطئة.
Goshi wato maƙaryaciya mai kuskure, ma'ana goshin mutumin da shi mutumin da yana ƙarya yana kuma saba wa Allah, goshin shi na za mu kama shi ta ita mu ja shi, ta zama ita ce ragamarsa.
فليدع ناديه.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da martani, ya ce masa baka isa ka yi min wani abu ba, kuma kana nan ko baka nan, yau ne ko nan gaba, dole zan zo a nan zan yi ibada, zan sujada wa Allah wanda ya halicce ka kuma ya halicce ni, ya halicci duniya duka. Sai ya ce, kai Muhammad, baka sani ba, ai ni ne shugaban majalisi a garin Makka. Inda na so yanzu sai in cika maka jeji Makka na in cika maka shi da maza da mazaje masu makamai su yaƙi duk duniya. To shine Allah mai da martani ya ce menene?
فليدع ناديه.
Ya kira jama'arsa waɗanda ya faɗe su ɗin nan, mazajen da ya faɗa waɗanda za su iya su yaƙi Allah ɗin, ya kira su su zo mana mu gansu.
سندع الزبانية.
To idan ya kira su, mu kuma sai mu kira zabaniya, mala'ika ɗaya isa zai yi maganin su duka.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
A'a, kar ka bi shi ya Muhammadu, kar ka bi shi, kar ka saurare shi, kar ka yarda da abin da yake gaya maka, kar kuma ka firgita ko ka tsorata daga abin da yake gaya maka na tsoratarwa. Wasjud, kuma ka yi wa Allah sujada, ka bi Allah, waqtarib, ka nemi kusanci ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Wato mafi kusancin bawan Allah ga Ubangijinsa lokacin da yana sujada. In kana sujada to ka fi kusa ga Allah tabaraka, don lokacin sujada kana cikin tawali'u, kana cikin kankantar da kai, kana cikin waɗannan abubuwa ba, to waɗannan sifofi ne wanda za su kawo ka kusa ga Allah, ba sifan takabburi ko abun nan ba ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah Ubangiji yana cewa haƙiƙa mun saukar da wannan Alƙur'ani a daren ƙaddara, daren Lailatul Qadri, wato a watan Ramadana. Malamai sun yi maganganu a kai, za mu zo a kansu. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wato an sauke shi daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama na farko. Wannan shi an sauke shi jimlatan, Alƙur'an tun farkonsa zuwa ƙarshensa. Daga nan ko an fara saukar shi cikin shekaru 23, wasu sun ce a cikin shekaru 20. To amma 23 shine gaskiya, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 40 aka saukar masa da Alƙur'ani. Ya yi shekaru 3 yana Makka, ya koma, wato ya yi shekaru abin nan 3 yana Makka, ya 13 kai yana Makka, sannan ya koma Madina ya yi shekaru 10. To saboda haka ashe duka duka Shekarun saukar Alkur'ani ɗin nan shekara 23 ne. Shine yana ce ru'ya, in mutum ya ga ru'ya, to ru'ya sashe ne, juz'i ɗaya ne daga cikin wato 46 juz'an ko minan nubuwati, daga annabci, domin wata 6 annabi wahayi na zuwa masa a cikin ru'ya, sauran watanni kuwa 20 kuwa duka yana yin su a cikin wato sauran shekaru koko da kwanakin wahayi ana yi masa a cikin wahayi, mala'ika ne ke zuwa masa da fili. To, inna anzalna fi lailatul qadri, Ubangiji yana ce mun saukar da Alqur'ani a wannan dare na kaddara, ita ce al-lailal mubaraka, wadda Allah Ubangiji yana ce inna anzalna fi lailatin mubarakatin, wato a cikin watan Ramadan wanda an sauka a cikin wato shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda aka sauke Qur'ani a cikin sa. Qala Ibnu Abbas wa ghayruhu anzala Allahu alqur'ana jumlatan wahida, Allah ya saukar da Alqur'ani a tare jumla ɗaya, min al-lawh al-mahfuz ila bayt al-izzati min as-sama'i ad-dunya, thumma nazala mufassalan, daga baya kuma ya sauka daki daki بحسب الوقائع, gwargwadon abubuwan da suke faruwa, fi 23 sana, cikin shekaru 23, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ثم قال تعالى مطمئنا معظما لشأن ليلة القدر. Allah ya ce ya faɗi ya maimaita wannan aya saboda ya nuna girman wannan dare. Wa ma adraka ma lailatul qadri, ba wanda ya fi ka sanin girman wannan dare Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairu min alf shahr, ita Lailatul Qadr ɗin nan ta fi wato ibada a cikin watanni 1000, shekaru 83 da wata 4 duka. In Allah baka shekaru, wato ya baka wannan lokaci ka ibada ma, wato ibadan dare ɗaya a cikin wannan dare wanda muna samun ta cikin Ramadan ta fi su. Ma'ana dai Allah dai kyautata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, don da aka nuna masa al'ummu waɗanda suka gabata cewa wasu wato suna shekaru 1000, wani yana shekaru 2000. To Allah ya rahamci al'ummar Annabi. Annabi ya ji ya yi bakin ciki saboda al'ummarsa wato suna da takaitaccen lokaci ne, ba sa samun shekaru da yawa. Sai Allah ya maye masa wannan da wannan sura, wato duk wanda ya raya wannan dare Allah zai bashi wannan lada da aka ambata cewa shekaru 83 da wata 4 a dare ɗaya za ka samu wannan lada Allah zai bashi.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku suna sauka a cikin wannan dare, da Jibril alaihi salam kansa yana sauka a cikin wannan dare.
فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Suna sauka kuma suna saukar da duk wani abu na umarnin Ubangiji a cikin wannan dare mai alfarma.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Salamun hiya, ita wannan dare wato aminci ne tun daga lokacin da rana ta faɗi har izuwa ketowar alfijir, aminci ne kuma ba abin da yana faruwa a cikinta sai aminci. Waɗanda sun raya ta kuma ba abin da suna fatan samu daga wurin Ubangijinsu sai dai aminci. Kuma har wa yau dai ita dare ne na amintarwa. Magananta yana da tsawo, sai dai kuma ba mu da lokaci. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ai ba mu gama ba. Imam Ahmad yana cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu yake qala lamma hadara Ramadan, wata rana da azumi ya zo a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wannan azumi an faralta shi fa akan musulmi a shekara ta biyu bayan annabi ya zo wato Madina da shekara 2 ne Allah ya ce wa mutane su yi azumi. Amma da can annabi yana azumi irin na annabawa, azumi ne wanda yake ba irin na Ramadana ba, ba shi da kwanaki ke da yayu, sai dai a yini guda ko yini biyu ko kwanaki dai yana yi shi ga kanshi, bai ce ma kowa ku yi ba. To amma da ya zo Madina shekara 2 sai aka ce musu Allah ya faralta musu azumin Ramadana. To Abu Huraira ta yake da wani shekara da azumi ya zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad ja'akum shahru Ramadan, ya zo muku fa watan Ramadan, watan Ramadana fa ya zo muku, shahrun mubarakun, wata ne mai albarka, iftarada Allahu alaikum siyama, Allah ya faralta azuminsa a kanku, tuftahu fihi abwabul janna, Ana buɗe ma kowa da kowa ƙofofin aljanna. Duk wanda ya yi niyya ya samu wani abu na aljanna, Allah yana bashi a cikin wannan wata. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, ƙofofin wuta kuma duk za a rufe su dangane da mumini wanda dai ya nufi Allah ya tsirar da shi daga wuta, Allah duk zai tsirar da shi. Wa tughallu fihi shayatin, shaidanu kuma duk ana ƙayyade su, ana ɗaɗɗaure su a cikin wannan wata. To wani kwanakin baya ma ya tambaye ni, ko an yi tambaya cewa to mutum gashi ana ce wato shaidanu ana ɗaɗɗaure su, amma ga su wasu kuma suna kangarewa a cikin wata, suna yin duk ɓannace ɓannace. To haƙiƙaninsa ai Allah yana ɗaure shaidanu game da mumini wanda ya nemi Allah ya raba shi da shaidan kuma ya riƙe hanyar Ubangiji, shi ne wanda za a ɗaure shaidanin shi, ba zai ɓata mishi wani abu ba. Amma kafirai da waɗanda sun bi hanyar su, to za a bar su tare da shaidanunsu har abada, sai in sun haɗu a can jahannama, a lokacin za su gane suna kan ɓata. To fihi lailatun, a cikin shi akwai dare guda, khairun min alfi shahr, ta fi ƙimar ibada a cikin watanni 1000. Man hurima khairuha faqad hurim. Duk mutumin da Allah ya wato ya hana mishi alherinta, to wannan mutum kam ya rasa alheri. Wato duk mutumin da ya rasa Lailatul Qadri, to ya rasa alheri. To domin Lailatul Qadri tunda ta kasance haka, ibadarta tana daidai da ibada a cikin wata wato 1000, ya zo cikin Buhari da Muslim. Abu Hurairah radiyallahu anhu yana ce: man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya raya daren Lailatul Qadri saboda imanin shi da Allah, saboda kuma kwaɗayin samun ladanta, shine ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk abin da ya gabata na laifukan da ya aikata, Allah zai gafarta masa su gabaki ɗaya. Ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, daga laifin da yayi. Wa qawluhu tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, ay yakthuru nuzulu al-mala'ika fi hadhihi al-layla li kasrati barakatiha. Saukar mala'iku a duniya za ta, wato saukansu zai yawa saboda yawan albarkar wannan dare. Yatanazzaluna ma'a tanazzulil barakati war rahma, suna sauka tare da saukar albarka da rahama kan mutane. Kama yatanazzaluna inda tilawati alqur'ani, kamar yadda mala'iku suna sauka idan ana karatun Qur'ani. Wa yuhituna bi hilaqi zikri, kuma suna sauka suna kewaye majalisoci, wato suna kewaye mutanen da suna zaune a cikin majalisi na karatu ko kuma majalisi na zikiri, wato karatun Qur'ani ko zikiri ko dai ilimi. Wa yad'una ajnihatahum li talibil ilmi, suna ajiye saboda tawali, suna ajiye makafukansu ƙasa saboda girmama wannan mai neman ilimi. Suna tawali'u, suna shimfiɗa fuka-fukansu a ƙasa don ya taka su ya tafi, domin su ƙarfafa zuciyarsa, su tabbatar da shi akan abin da yake nema ɗin, ya kasance yana neman ilimi saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala. To Lailatul Qadri kun sani, manzo Allah ya magana da yawa kanta. Wasu sun ce a kowane dare a cikin Ramadan, wasu sun ce a 10 na farko, wasu 10 na tsakiya, wasu kuma 10 na ƙarshe. To manzo Allah dai ya nuna mana cewa tana 10 na ƙarshe, kuma tana kwanaki na witiri, ran 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. To waɗannan darare kar su wuce ka, ka raya su a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya taimake mu. Kuma kar mu manta, Sayyidatina Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, take masa Lailatul Qadr tana zuwa, ana yin ana salloli duka na sani, ta wani addu'a zaka keɓe ni ko kuma ta koya mini na yi a cikinta? Sai ya ce mata, ki ce: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne ga bayinka, kuma kana son ka yi musu afuwa. Ina roƙonka ya Ubangiji, ka yafe mini a cikin wannan dare, cikin duk abin da na yi. To duk mutumin da ya addu'a da wannan, Allah Ubangiji zai biya shi.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Imam Ahmad rahimahullah ya ce, wato cikin hadisin nan ya ce, Ammar bin Abi Ammar qala sami'tu Aba Hayya البدري، وهو مالك بن عمرو بن ثابت الأنصاري، قال: لما نزلت لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب إلى آخره، wato lokacin da ila akhiriha, lokacin da wannan aya ta sauka, qala Jibrilu: ya Rasulullah, inna rabbaka ya'muruka an tuqri'aha Ubayyan. Sai ya ce masa Jibril, ya Rasulullah, Ubangijinka maɗaukakin sarki yana baka umarni ka karantar da wannan sura ga Ubay ibn Ka'ab. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي، sai annabi ya ce ma Ubay, ya kira Ubay ya ce masa: inna Jibrila amarani an uqri'aka hadhihi sura. Qala Ubay: وقد ذكرت ثم an ambato min sunana a can din, an ce maka Ubay ibn Ka'ab, ni an ambaci sunana a can, ya Rasulullah? Sai ya ce masa i. Sai Ubayyu ya fara kuka, yana ta kuka akan wannan abu. To daga baya wani abu na mamaki ya faru, sai annabi ya karantar masa wannan, ya karantar da shi wannan sura. Akwai lokaci kuma ba a san dalili ba, sai manzo Allah yana zaune sai ya ce masa: ya Ubay, Allah ya umurce ni kuma ka karanta min lam yakuni din injita. Ya ce: ya manzo Allah, an saukar maka ita, kai ne ka koya mana ita, kuma kana so ka ji ta a bakina? Ya ce: ina son ji, an ce mini na ji daga bakinka. Sai ya karanta masa. To kun gani, wannan sunna ce annabi ya nuna ta ga mutum, komai girmanka to karkaƙi in kana so ka koya wa mutane, ka yi dai wanda dai ka samu wani ilmi a gunsa, ko bai kai ka shekaru ba, ka karɓa gunsa. Saboda haka kaga limamai guda hudun nan, kowannensu ya zama limami tun ma bai kai. Limamin Shafi'i kam yana shekara 10 yana limanci a cikin harami, ya haddace Qur'ani, ya haddace ilimi, ya zama limami. Amma duk da haka wannan bai hana shi ya zo Madina ya fara karatu daga Bismillahir Rahmanir Rahim a wurin Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. Abu Hanifa duk da girman shi ya zo Madina, sai ya samu mutane a masallaci, ya tambayi mutane wane ne kan darasi, aka ce masa Malik ibn Anas. Ya ce to ya san shi ƙarami ne, bai kai shi shekaru ba. Sai ya zo ya zauna a cikin safu na karatu, ya halarci darasin Imam Malik a Madina. In kana so ka duba detail na wannan abun wajen Aujazul Masalik, kana iya duba za ka samu. Wato haka lamarin yake. Har to limamai guda uku nan duk sun yi karatu a gun Imam Malik, ko mubasharatan ko ta hanyar salsala. Misali dai, Imam Shafi'i ya yi karatu a gun Malik, Ahmad bin Hanbal ya yi karatu a gun Shafi'i, ko an gane ko? Abu Hanifa ya yi karatu a gun Imam Malik. To duk waɗannan sun karanta. Imam Malik kuma ya yi karatu ta hanyar Abu Ja'far Muhammad al-Baqir zuwa da ƙarshe. To duka dai iliminsu wannan shine source nashi, tushe nasa su Muhammad al-Baqir, wato jikan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bismillah.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Lam yakun allazina kafaru, kafirai ba su kasance, min ahlil kitabi, daga ma'abota littafi, da kuma kafirai daga mushrikai na Makka, ba su kasance suna rabuwa da abin da suke na kafirci da musu da sauransu, hatta ta ce baina, sai bayan hujja ta bayyana kansu, sai dai idan hujja ta zo musu, ma'ana sai dai in sun gamu da Allah.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Ma'ana dai kafirai ba za su canja abin da suke ciki ba. Abin nan Ahlul kitabi ba za su canja abin da suke ciki ba, sai dai idan Allah ya haɗa su da hujja, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi manzo ne daga Allah, yana zuwa ya karanta muku littattafai tsarkakakku waɗanda abin da yake cikinsu ya dace da abin da yana cikin Attaura da Linjila da Zabura.
فيها كتب قيمة.
Cikin waɗannan takardu da yake karanta akwai littattafai masu ƙima, masu daraja.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Wannan kuma gargaɗi ne gare mu mu musulmi. Wa ma tafarraqa allazina utul kitab, sani waɗanda aka ba su littafi Ba su rarraba ba, ba su rarraba sun zama daki-daki, kashi-kashi ba, sai bayan hujja ta zo musu. To ko musulmi kuma ku yi hankali, bayan Alƙur'ani ya zo kar ku bi hanyar su kuma ku rarrabu ku zama daki-daki daban-daban. Ku riƙe igiyar ku ɗaya ɗin nan, ku tsaya akan Ƙur'ani. Su waɗannan haƙiƙa sun bambanta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iftaraqat al-yahudu 71 firqa, Yahudawa sun rabu kashi 71. Waftaraqat an-nasara 72 firqa, Kirista sun rabu kashi 72. Wa sataftariqu ummati 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Duk waɗannan ƙungiyoyi da aka ma duk suna cikin wuta, sai dai ƙungiya ɗaya. Sai aka tambayi manzo Allah, ma hiya ya Rasulullah, wacce ƙungiyar nan? Yace, ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda sun mutu akan abin da nake kai da sahabaina, abin da ni da sahabaina muna kan shi ɗin nan. Wato saboda haka kullum muna ga mutane komai abu kaga Allah ya halicce ka, wuyanka nan tana da yancin komai da komai, ba daidai ne. Wato Allah ne shine ubangijinka, Allah shine zai kallafa ka duk abin da dai ba Allah ne ya aza maka, kar ka shiga cikin sa. Shine abin da muna ga. To mutane wasu kuma fahimtar sai tafi, ah, to wani suna mazhaba, kuna bin mazhab Malik, ah, wasu kuna bin ɗariƙa. To wannan duk rashin fahimta ne. Ai mazhab Malik menene na ciki? Qur'ani ne da hadisai na Annabi sallallahu alaihi shine abin da yake cikin mazhab Malik. In ɗariƙu ne ma duka duba menene a cikin su, abin da yake cikin astaghfirullah, la ilaha illallah, da Allahu akbar da makamantansu. Wa ya zo da wannan? Annabi ne ya zo da shi. Ashe bai fita daga abin da dai ba a so ka je ka shirya ma kanka wani abu wanda yake bashi da asali, bashi da asalin komai. Kamar yadda mutanen jahiliya suna bauta wa gunki kuma suna ce ai muna bauta masa saboda kai mu kusa ga Allah. To ina hujja? Gunki ai shi kansa babu. To wahab ne.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Wa ma umiru illa liya'budu, ba umurce su ba face su bauta wa Allah halin kasancewar su masu sakankancewar ibada a cikin zukatansu, su kasance ba su da wani abu a cikin zukatansu sai Allah. Mukhlisina lahu din, su kyautata mishi addini da yinsa. Hunafa'a, miƙaƙƙu ne akan tafarkin Annabi Ibrahima alaihi salam, wanda shine addinin musulunci. Wa yuqimu salata, kuma su dai da sallah, salloli duka waɗanda Allah ya ce a yi su. Wa yutu zakata, kuma su fidda da zakar dukiyoyinsu, balle ma a cikin watan Ramadana. Wa zalika dinul Qayyim, wannan ita ce hanyar al'umma tsayayya, wato miƙaƙƙa, wanda tana sak a wurin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة.
Innal lazina kausani, waɗanda sun kafirce, min ahlil kitabi, daga wato Yahudu da Nasara, ana ce waɗanda sun kafirce a cikinsu, ba wai ana so ana nufin dukkansu tun zamanin Musa ko zamanin Isa duk waɗanda sun bi shi dukkansu kafirai ba. Kafircin ba ta bayyana a cikinsu ba sai bayan annabawan nan sun tafi da shekarun ɗaruruka, sannan suka koma suka shirya nasu addini, suka haɗa shi da na Allah, sai Allah kuma ya kore su duk gabaki ɗaya. Innal lazina kafaru min ahlil kitabi, sani waɗanda sun kafirce daga ma'abota littahi, wal mushrikin, da mushrikan Makka, fi nari jahannama, suna cikin utan jahannama gobe a lahira. Khalidina fiha, su madawwama ne a cikin wuta. Ula'ika hum sharrul bari'a, su waɗannan su ne mafifitan sharrin halitta gaba ɗaya. Duk halitta ba su da sharri irin nasu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Innal lazina amanu, sani waɗanda sun imani, wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ula'ika hum khairul bari'a, waɗannan su ne mafifitan halitta a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Innal lazina amanu wa amilu salihati, sani waɗanda sun yi imani Kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ula'ika hum khairul bariya, su ne mafificin mutane. Jaza'uhum, sakamakon su a wurin ubangijinsu, jannatu adnin, aljanna na dawwama, aljanna mai daɗin zama, madawwamiya, wadda suna dawwama cikinta. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramun rahama suna ta gudana ƙarƙashin benayenta. Khalidina fiha, idan sun shiga a cikinta su madawwama ne a cikinta har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda musu abin da suka aikata duka, wa radu anhu, su kuma sun yarda da sakamakon da zai yi musu akan ayyukan kirki da suka yi a duniya. Allah ya karɓi ayyukansu, su kuma sun gode wa Allah kan ni'iman da ya saka musu da ita a cikin aljanna. Dalika, wannan sako ko kuma wannan sakamako, liman khashiya rabba, ga mutumin da ya ji tsoron ubangijin shi, ya girmama shi a nan duniya. Ya zo daga Abu Huraira ta yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ala ukhbirukum bi khairil bariya, bari in bayyana muku mafifitan halitta. Qalu bala ya rasulullah, ya ce eh, suka ce iya manzo Allah, ka gaya mana. Qala rajulun akhidun bi inani farasihi fi sabilillah, mutumin da ya hau kan dokinsa yana riƙe da ragamarsa ya shiga jeji fi sabilillahi, wa ya je jihadi, wato wannan khairul bariya, mutumin da Allah ya bashi dai ƙarfin jihadi, khairul bariya. Wa rajulun fi sullatin min ghanami, wani mutum kuma, mutumin da kuma yana cikin dabbobinsa kuma awakinsa a wani wuri, yana tsayi da sallah, yana ba da zakka, yana zaune, yana nesa, wato ya kuɓutar da kanshi daga sharrin mutane, ya kuɓutar da mutane daga sharrin shi, shi ma yana daga cikin khairul bariya. Ala ukhbirukum bi sharril bariyati, bari in ga muku mafifitan sharri cikin halitta kuwa, alladhi yus'alu billahi wala yu'ti bihi, akwai kuma allazi yas'alu billahi wala yu'ti bihi, mutumin da yana roƙon mutane, wato ya roƙi a bashi saboda Allah, amma shi kuma ba zai bayar saboda Allah ba. Wannan shi ma'anar wannan hadisi ta wannan fuska. Wani fuska kuma, mutumin da baya kyautata komai ga Allah, baya sadaka, baya zakka, baya alheri ga bayin Allah. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
To, Imam Ahmad ya ruwaito a cikin wato abin nan musnadinsa. Abdullahi bin Amr ibn al-As radiyallahu anhu ya ce, wani mutum ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqala aqri'ni ya Rasulullah. Yace ya manzon Allah, ka koya min karatu, koya min karatu. قال وأقرئني يا رسول الله. قال له اقرأ ثلاثا من ذات ألف لام راء. To ka karanta sura uku daga wato ra'at, alif lam re, alif lam re ɗin nan su Yusuf, ka karanta sura uku daga cikin su, za su wadatar da kai. Fa qala lahu ar-rajul kabira sinni, wato shekaru na sun yi yawa, wastadda qalbi, zuciya na kuma ya rufu, wa ghaluza lisani, harshe na kuma ya girma, wato ya kumbura, ba zan iya in karanta waɗannan ba. Qala faqra zat hamim, to ka je wajen hawamim ka karanta wani abu daga cikinsu. Faƙala, shi wanda mutum, misla maqalatihi al-ula, ya ga annabi abin da ya faɗa farko. Faqala qra thalatha min al-musabbihat, ka karanta sura uku daga cikin sabbaha lillahi, sabbahu da yusabbihu ɗin nan karanta. Faqala misla maqala, ya faɗi, ya ba zan iya ba. Faqala ar-rajulu walakin aqrini ya rasulullahi sura jami'a, ka karantar min sura wadda ta haɗa duk alheri, abinda ake buƙatar yana cikinta, amma kuma ƙarama, ka koya mini ita. Qal, sai annabi ya ce masa, to bari in koya maka. Iqra, ka yi karatu. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, Sai ya koya masa suran nan, iza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu, zuwa ƙarshen ta. Hatta idza faragha minha, da ya gama, qala ar-rajulu walladhi ba'athaka bil haqqi nabiyyan la azidu alaiha abadan, ba zan ƙara wani karatu a kanta ba, wannan zan tsaya kanta, zan yi ta, wannan ita shine ƙarfi na. Thumma adbara ar-rajulu, sai mutum ya koma. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: aflaha ar-ruwayjilu, aflaha ar-ruwayjilu. Wannan ƙaramin mutum ya tsira, ya tsira, kuma ya rabauta, ya rabauta. Suma qala alayya bihi, ya ce ku zo min da shi. Faja'a fa qala lahu: umirta bi yawm al-adha ja'alahu Allah idan li hadhihi al-umma. Ya gaya masa an umurce ni da ranar wato layya don ya zama wato sallah ga wannan al'umma. Fa qala lahu ar-rajul: ara'aita in lam ajid wala maniha unsa fa udhi biha? Yace masa, ya manzo Allah, ban samu ko akuya ko kuma tinkiya mace ban samu ba, ya zan yi abin nan, zan yi layya da shi? La, walakinnaka ta'khudh min sha'rik, sai ka gyara jikinka, ka yanke gashinka, ka yanke farshenka, kuma ka gyara abin nan gashin bakinka, kuma ka aski gabanka. Sannan in ka yi wannan saboda girman wannan wata na layya, to Allah zai baka ladan da na gaya maka. Kai wannan shine layyanka, tunda baka da abin da zaka yanka. To wannan hadisi Imam Ahmad shine ya ruwaito shi, amma yana nan cikin Abu Dawuda da Nasa'i, ma mutum ya duba shi daga cikin hadisin nan na Abi Abdurrahman al-Muqri. Bismillah.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
To akwai surori waɗanda suna da lada ƙanana amma suna da lada sosai. Daga cikinsu wannan suran da muke cikinta. Ya zo a cikin hadisin Anas ibn Malik, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Qul huwa Allahu ahad, suran nan na Qul huwa ta'dilu sulus al-Qur'ani, in ka karanta ta daidai kamar ka karanta sulusin Qur'ani, wato hizbi 20 kenan. Wa iza zulzilat ta'dilu rub' al-Qur'ani, in ka karanta iza zulzilat kamar ka karanta hizbi 15, wato rubu'in Qur'ani kenan. Haza lafzuhu. Wa Tirmizi kuma ya ruwaito da isnadin sai zuwa Abdullah ibn Abbas yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza zulzilat tana daidai da rabin Qur'ani, ba wai rubu'i ba ne, tana daidai da rabin Qur'ani, hizbi 30. Wa qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth al-Qur'an, ita kuma daidai da sulusin Qur'ani. Qul ya ayyuhal kafirun tana daidai da rubu'in Qur'ani, wato in ka karanta ta za a baka ladar waɗannan abubuwan da aka ambata. Anas ibn Malik ya ruwaito a cikin wani hadisin yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wani mutum min daga cikin sahabansa, hal tazawwajta ya fulan, wane kai aure? Qala la wallahi ya rasulullah, wala indi ma tazawwaj, bani da abin da zan yi aure da shi ma, bani da komai. Yace to baka yi aure ba? Ce bai yi ba. Yace masa alaysa ma'aka qul huwallahu ahad, baka da qul huwallahu ahad ne? Yace ina da ita. Qala bala, ina da ita. Yace masa kaga kana da sulusul qur'ani. Qala alaysa ma'aka idza jaa nasrullahi wal fath? Yace iya manzo Allah, ina da ita. Yace kana da rubu'ul qur'ani kuma, rubu'in qur'ani. Qala shin baka da abun nan qul ya ayyuhal kafirun? Yace ina da ita ya manzo Allah. Yace to kuma kana da wani rubu'i na qur'ani. To baka da iza zulzilatil ardu zilzalaha? Yace iya manzo Allah. Yace kana da rubu'i kuma. Kana da waɗannan ka ce baka, ka roki Allah albarkar abin da ka sani nan, Allah zai wadatar da kai, ka za ka yi aure, ka yi aure, ka yi aure, kar ka zauna kana tunanin abin da Allah baya so. To wannan hadisi hasani ne wanda Tirmizi shi ya rawaito su.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Idan ƙasa ta yi girgiza irin girgizanta na ƙarshe, wato idan wato an tada mutane daga mutuwa, kabura sun bubbuɗe, ƙasar kuma duk abin da yake cikinta ta cire ta zubar a waje, mutane da sauran abubuwa da aka taskace a cikinta, su zinari ne, su duru ne, yakutu ne, na ruwa daban, na ƙasa daban, duk waɗannan abubuwa duk ranar da aka cire su aka jefar da su a waje.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Kuma ƙasa ta fitar da abin da yana, wato abin da yana nauyi, yana daraja a cikinta, ta cire ta jefar.
وقال الإنسان ما لها.
Mutum kuma wanda bai mutu ba a lokacin, don za ta zo ne cikin fuja'atan ba a sani ba, sai ya firgita ce menene ya sami ƙasa tana ta tangarɗa haka.
يومئذ تحدث أخبارها.
A wancan ranar ne ƙasar za ta ba da labarin kanta ga waɗanda suke kanta, za ta gaya musu hakikanin abin da suke ciki, abin da suka aikata da abin da za su aikata.
بأن ربك أوحى لها.
A lokacin za a gane cewa Ubangiji maɗaukakin sarki, Ubangijinta, Ubangijinku ne kuma da shi ne Ubangijinta, ya ba ta, wato ya yi mata, ya ba ta labarin duk abin da bayinsa suna ciki. Abu Hurairah ta yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya karanta yawma izin tuhaddithu akhbaraha, sai ya ce atadruna ma akhbara, kun san menene labarinsa, labarin ƙasa? Qalu Allahu wa rasuluhu alam, sun ce Allah da manzonsa su ne sun fi sani. Qala fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli abdin wa amatin bima amila ala dhahriha. Labarin ta shine ta ba da shaida akan dukkan mutane, namiji da mace, duk abin da suka aikata a bayansa sai ta ba da shaida a gaban Allah, wannan yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wance ita kuma wancan kuma ita ma ta yi kaza, ta yi kaza. To duk da za ta zama shaidu, kamar yadda dai muka faɗa, gaɓaɓun nan an ba mu muna amfani da su, ko ba haka ba? Namu ne, Allah ya ba mu mu yi da su, sai abin da mu miƙe su, mu hana su, mu tashi, ko ba haka? Amma duka shaidu ne, suna nan tare da mu, suna shaida mu, suna ba da shaida akan mu kuma gobe a lahira. Duk abin da muna aikata su sun sani.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
A wancan ranar mutane za su tashi daga kabura daban-daban, za su tashi kuma su zo gaban Ubangijinsu daban-daban. Kowane mutum yana da salo, kowane mutum yana da yanayi, kowane mutum yana da hali daban-daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Yasdurun nasu ashtata, za su je wurin hisabi daban-daban ne, asnafan.
ليروا أعمالهم.
Saboda a nuna musu ayyukan da suka aikata, kuma a saka musu akan abin da suka yi a nan duniya. In alheri ne za a saka da alheri, in sharri ne sai a saka da sharri. Shine Ubangiji yana ce faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata misali ƙwayar komayya a nan duniya, duk wanda ya yi aikin alheri kamar wannan, to Allah zai nuna masa shi. In kuma ya yi aiki kimanin wato ƙwayar komayya wato na sharri, to shi kuma Allah zai nuna masa a can. Abu Hurairata yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alkhailu thalatha lirajulin ajrun, dawakai wato uku ne, wani mutum lada ne gare shi, lirajulin situn, wani kuma sitira ne gare shi, wa ala rajulin, wani kuma wato zunubi ne a gare shi. Amma mutumin da dawakai riƙonsu a zamanin da kashin doki wani muhimmin abu ne a cikin dukiyar mutum. Fa amma allazi lahu ajrun, amma mutumin da dawakai ko kuma rena doki a gidan shi lada ne gare shi, fa rajulun rabataha fi sabilillah, mutumin da ya wato ya mallake ta saboda yaƙi da ita, to wannan mutum wato ita lada ne gare shi. Ya to fa atala tilaha fi marajin iza da ƙarshe. To na biyu fa shine mutumin da ya ɗaure ta saboda dai wato ya yi amfani da ita, ya hau in zai je buƙatar ya hau a kansu, ko ya hawar da wani a kansu, ko kuma ya yi alheri da su. To wannan ma wato abun nan kyau ne gare shi. To na uku wanda ta zama abun nan zunubi ne gare shi shine mutumin da ya rene su wato da nufin alfahari da sauransu. Allah da ya kiyashe mu. A wannan zamani ga motoci iri-iri, abubuwa, mutum kafin ya fita daga wannan sai ya koma ga Allah ya roƙe shi. Wa zai kuɓuta daga irin waɗannan halaye? Allah da ya kuɓutar da mu da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا.
Rantsuwa da dawakai waɗanda idan an koro su wajen yaƙi suna fidda wani murya da ake ji daga cikinsu. Shi na dabih da Larabci.
فالموريات قدحا.
Rantsuwa da dawatsan da suna kada tsakuwa da duwatsu ƙanana, har ma wuta tana fita daga kaɗawan da suke yi idan suna gudu fa.
فالمغيرات صبحا.
Fal mughirati subha, kuma waɗanda suna afka ma abokan gaba tun lokacin da sassafe, tun safiya.
فأثرن به نقعا.
Sai su tada ƙura inda maƙiya suke, ya cika wurin gaba ɗaya, har ma ba za ka iya kaga wani abu ba.
فوسطن به جمعا.
Kuma sun shiga tsakiyar jam'i na wasu na maƙiya, wato a cikin wannan faɗan da ake yi.
إن الإنسان لربه لكنود.
Wato ya zo a cikin hadisi, Sayyidina Abubakar Siddiq ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a da lokacin da wannan sura na Iza Zulzilat ta sauka. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya yi kuka, sai ya ce hina unzilat, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ma yubkika ya Abubakar? Me yasa kana kuka? Na karanta maka sura kuma kana kuka. Yace masa: ya manzo Allah, yubkini hadhihi suwar as-sura, ina kuka da wannan sura. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: me yasa kana sura? Yace: ah, tunda aka ce duk abin da muka aikata na laifi, komai kankancin shi, dole za a zo da shi a nuna mana shi, ai ba masifan da tafi wannan, shi yasa na kuka. Yace: ya Abubakar, laula annakum tukhti'una wa tuznibun fayaghfiru Allahu lakum la khalaqa Allahu ummatan yukhti'una wa yuznibuna fayaghfir lahum. Wato ba yace masa: ya Ababakar, wannan kar ya sa ka kuka, in ba domin kuna laifi kuna tuba ba, in dai ba ku yin laifi sam sam, to Allah da ya tafi da ku ya zo da wata al'umma su yi laifi kuma su tuba, Allah ya gafarta musu. Dama Allah yana farin ciki da gafararsa ga bayinsa, ko kuma bayinsa su nemi gafara a wurinsa. Saboda haka ba laifi ba ne ya Ababakar a ce za a tambaye mu. Mutum ya mai da hankalin shi a rayuwar shi na duniya, duk inda zai ajiye kafarsa ya gane, duk abin da zai ci, abin da zai sha, abin da zai faɗa, abin da zai tunani a ciki, inda zai je ina yawo, ina ya wurin, duk ya san dai ana tambaya. Kafa ana tambayanta taku inda ta tafi, hannu kamu abin da ta kama ana tambaya, ciki abin da ta ci, al'aura ana tambayanta abin da ta aikata, kunne abin da ta ji, ido abin da ta kalla, hanci abin da ta shaƙa. Duk waɗannan wato Allah Ubangiji zai tambaye su. A hankali duka, zuciya duka, ba abin da cikin ɗan adam ba shaida ne a kansa ba. Waɗannan duk za a tambaye su kuma su ba da shaida. Shi kansa mutum yana jin daɗi a ce yana da shaidu, ba za a kama shi sai da abin da akwai shaida a kansa. Saboda haka muhimmin abu mu riƙe wato amana, mu tsaya. Annabi dai sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana masahabansa wa'azi, yana musu nasiha. Akwai wani lokaci al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito wani hadisi a cikin littafin shi Zuhudu, ya ruwaito wani hadisi a wurin wato Ismail bin Rafi' al-Madani. Shi Ismail ya karɓa wajen Sa'laba bin Salih. Sa'laba ya karɓa wannan hadisi a wurin wato Usman bin Musa. Shi Usman bin Musa ya ce ya karɓi wannan hadisi wurin Sayyidina Mu'az ibn Jabal. Sayyidina Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu ya ce: أخذ بيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم مشى، فمشى قليلا ثم قال: يا معاذ، أوصيك بتقوى الله وصدق الحديث وأداء الأمانة وترك الخيانة ورحم اليتيم وحفظ الجوار وكظم الغيظ. Wayannan duk ya jera masa haka, sai ya ce masa: ولين الكلام وبذل السلام ولزوم الإمام والتفقه في القرآن وحب الآخرة والجزع من الحساب والجزع من الحساب. Waɗannan duk abubuwa ya zana masa cewa kowane ɗaya a bayan ɗaya, sai ya koma kuma yana gaya masa, wato kuma yana gargaɗe shi da wato husnul amal. A farko dai kar abun ya manta shi, ya ce: ina maka wasiya da tsoron Allah, kuma ina maka gargaɗi kada ka yarda ka faɗi ƙarya, ka faɗi gaskiya duk inda kake. Sannan kuma ina umurce ka da ka riƙi amana, ka nisanci khiyana. Kuma ina maka umarni ka kyautata ma marayu. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mafificin gida na musulmi, gidan da akwai maraya ana kyautata masa. Mafi sharrin gida kuma cikin gidajen musulmi, gidan da akwai maraya ɗaya ko marayu da yawa, ba a kyautata musu. Saboda haka kai ƙoƙari ka kyautata musu. Wa ruhmil yatim wa hifzil jiwar, kuma kana da makwabci ka kula da haƙƙinsa. Kada wato kada ka yi wani abu wanda zai dame shi. Haka nan kuma wa kazmil ghaiz, in ka yi fushi kar ka cika. Ka yi fushi za ka yi wani abu ga mutum, to ka zauna ƙasa, in babu zai yiwu maka yi alwala, ka zauna ƙasa ka jingina kan wani abu, za ka fuce, sai abun ya fita daga zuciyarka. Kar ka zartar wannan fushi da ka yi. Kuma za ka yi magana, ka yi magana mai laushi ga mutane. Sannan kuma duk wanda ka gan shi musulmi, ka ce masa assalamu alaikum daga zuciyarka. Wa bazil wa luzumil imam, in kuma kana da sarki ko kana da shugaba, to ka bi shi. Wato wannan an gaya ne, an faɗa ne zamanin da, zamanin su annabi, bayan sa zamanin sahaban shi, kowa ya je wata ƙungiya ko wani wuri sai ya samu wani lungu sai ya mai da kansa shine shugaba, ana ta faɗa akan khilafa. Sai aka koma daga baya ne aka tabbatar cewa a yi bai'a kuma a yi mubaya'a ga mutum ɗaya a bi shi. Wannan shine da ka'idan da ake yi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa daga cikin wato abubuwan da na yi maka umarni, ka yi karatun Qur'ani, kuma ka fahimci abin da Alƙur'ani ya kawo, kuma ka so lahira, wato ka so lahira sosai. Sannan kuma ka ji tsoron ranar hisabi, ranar da za a tsaya a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma wato ka kyautata halinka tare da mutane. Duk da wannan hadisi yana magana ne akan abin da ya kamata musulmi ya kasance a kai. Sannan kuma ana umarninka ya Mu'az, kar ka zage wani musulmi. Ana baka umarni kar ka yarda da maƙaryaci, kar ka ƙaryata mai gaskiya. Duk waɗannan ya kamata. Wa Allah tufsida fil ard, kar ka yi barna a ƙasa, kamar yin abun da ba daidai ba, ko koya wa mutane abubuwan da za su shafi barin addini da shan ƙoyuka da menene, duka dai abun da ya shafi su zina, su giya, duk waɗannan kar ka yarda a same ka ka aikata ɗaya daga cikinsu. Sai ya ce masa, ya Mu'az, uzkurullah inda kulli shajarin wa hajar, ka ambaci Allah duk kusa da kowane itaciya ko dutse. Duk inda ka samu ginshiki ko wani abu, a tsaye ne ko a kwance, ka ambaci Ubangijinka. Ma'ana da duk idonka in ya ga wani abu, ka tuna da Allahnka, kar ka manta da Ubangiji maɗaukakin sarki. Sai ya ce masa, wa ahdis li kulli zambin tauba, in ka yi laifi, to duk wani zunubin da ka yi, kowane ɗaya a cikin su, wato ka sabanta ko ka yi masa tuba na musamman daga wannan laifin da ka yi. Kowane zunubi ɗaya sai ka yi mishi tuba. Sannan ya ce masa, asirru bis sirri wal alaniyatu bil alaniyati. Na zunubin ɓoye ka yi masa tuba a ɓoye, zunubin da ya shafi wani kuma ka yi tuba a fili, mutane har su gane mutumin nan lalle halin shi ta kyautatu, ta yi kyau. To gaskiya annabi bai bar mana wani abu nan ba. Wannan sura na iza zulzilat ta tara komai da komai, ba abin da ta bari. Idan mutum ya gane, to duk ayyukansa kashi biyu ne dama. Abu ɗaya wanda baya jin kunyansa, yana farin ciki ya aikata shi don wato bin umarnin Allah ne, zai samu lada a kansa. Abu na biyu kuma abu ne wanda kana jin kunya maka aikata shi, ba ka so ma ambace ka da shi, ba ka so ma a ce kai kayi shi. Sannan kuma Allah zai kama mutum da shi, kuma zai masa azaba a kansa. Su ne laifuffuka. Wato duka nishaɗinka ka haɗa shi a cikin abu biyu ɗin nan, wato shi ne aikin alheri da kuma bin umarnin Ubangiji da imani da shi. Na biyu kuma duk abin da ya je sabo ko kuma barin tafarkin Allah, to ka nisance shi, kar ka shiga a cikin shi. Allah ya mana dace.
Amin.